Kai man na gani da ji har da hankalinmu. Rabbana na gode maka baiwa garin haka nan ka bayar. ‘Yan uwa, komai za mu yi mu dubi Allah, dan kwa shi ne mai bayar da duka daula. Samu da rashi gaba ɗaya shi ya kulla. In ya so shi zai baka a ko'ina kake sai ya isar. Duniya dai babu tabbas, to kar mu mance. In ka bi ta sannu sannu to kai ka dace. Duniya haka nan take juyi, rayuwa ce. Yau gare ka kwan a tashi waninka ne zai baka ka bayar. Rayuwar mu a yau mu duba tana a gangi. Zan yi zance ne akan masu yada dangi. Naka dai shi ne naka, ka kyala zagi. Ko ba komai ka gane hannunka bayar bewa ka yasar. Yau da gobe ta Allah ce, ka gane wannan. Yau ana yi da kai, a gobe a kama wancan. Duniya haka nan ta saba, ka gane wannan. Daina gaggawa, ka gane a rayuwa da akwai wata ranar. Wasu masu kuɗin akwai su da tsoron Allah, wasu zalunci da cutar bayin Allah. Burinsu a ko da yaushe su tara daula. Duniya ita ce gabansu a ko da yaushe ba sa ɗarɗar. Mu ma talakawa to da namu laifi, rayuwa daga ta matse mu ɗauki zafi. Wasu ma marasa tawakkal su fara tsafi. In kai haƙuri ka gane Allah zai buɗe hanyar tar. Dan yanzu ba amana a gun al'umma, in an maka karkara ma ka ƙara himma. Domin haƙuri yana da ƙara kima. Domin halin gwani ne manzanmu dai haka nan ya koyar. Yau ana yi da ni na san gobe za a bar ni. In Rabbi ya so kana nesa za ka ji ni. Ba na ƙaguwa da macusa kai a sanni. Domin kuwa na gane ilahu sai ya so zanzartar. Ka ji zancen M Yusuf to kar ka gan shi. Yaro ne mai karambani in ka gan shi. Kuma ɗan ƙarami yake tsara lafazin shi. In yayi batu ka ji shi, idan ka gan shi kamar a kyautar. Allah ka ji kan iyaye da suka bar mu, har ma da abokai duk da malamanmu, har ma Ado da ma Bello Kole namu. Allah ka ji kanmu duka albarkacin Abba na su Kausar. Nan ne zan ɗan huta domin tunani, na gaida dukan abokai da ke gare ni, har da masu faɗan na dage domin tunani. Baitukan da kuka jini na ku M Yusuf ne mai yin waƙar.